رب العالمين. اللهم صل على محمد وأهل بيت الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi, muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana wannan shekara kamar kowace shekara da cikin shekarun da suka gabata, irin wannan munasaba da muke ce ma yau takalif. Ta so ta yawa na ɗan yawa. Muke ce ma yau takalif. Yau takalif yana nufin wato ranar da mu za mu ayyana bisa ga shekarun da muke da su ko yaro yake da su, muna ganin cewa ya kai daidai lokacin da hukunce-hukunce na addini za su hau kansa. Saboda haka sai mu samu rana a cikin irin wannan wata mai albarka na Sha'aban, mu ayyana rana ɗin, mu haɗu da yaran, mu tattauna kamar yadda shi mai gabatarwa ya gabatar cewa an ɗan tattauna tsakanin yaran, an ja hankalinsu dangane da abin da ya shafi hukunce-hukunce na addini da sauran abubuwa na tahzib. Wato ainihin tahzib shine kamar yadda za a inganta ɗabi'u da kyawawan halaye. Babban muhimmin wannan haɗuwa shine na farko mu ƙarfafi juna ta irin wannan hanya ɗin, mu san junanmu, mu ƙarfafi junanmu, kuma ya zama kamar mun yi wani alkawari ne tsakaninmu da Allah Ta'ala a cewa mun haɗu jumlatan ɗinmu ɗin nan za mu bi Allah Maɗaukakin Sarki. Tun daga wannan shekara, na san ba yanzu aka fara sallah ba, ana dama ana yin sallah, ana yin sallah, wayansu ma sun ɗan fara jajjefa azumi, ba ma na farilla ba har na nafila. Sannan kuma an iya afkar, ana yin zikirori, sannan kuma ana makarantan Alƙur'ani, ana tahfiz, ana karanta Alƙur'ani mai girma, ko da ba a hardace ba, ana karanta abin da ya sauƙaƙa. To dama dai muhimmi shine a tarbiyyantar da yaro, a ɗora shi akan hanya tun yana ƙarami. Shi muhimmancin ranan takalif shine kamar wani tarihi ne ake kiyayewa. Yanzu wanda suka shiga wannan rana ta takalif shekaru 10 da suka wuce ko fi, yanzu su mutane ne manya, wasu ma iyaye ne ya zuwa yanzu sun fara zama iyaye, sawa'un ɓangaren maza ko ɓangaren mata. To wannan zai sanya su san muhimmancin bautar Allah da ibada ga Allah Maɗaukakin Sarki. Sannan kuma wata baiwa ce ta Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mutum irin wannan rana. Akwai wani babban malami da tsamanin ko shi Ibn Tawus, kamar Ibn Tawus ne. To ya kasance Allah ya taimake shi ya kiyaye ranan takalifinsa, ranan da ya zama dokokin Allah sun hau kansa. Shine ma'anar ranar takalif. Takalif shine ranar da dokokin Allah suka hau kan mutum bisa dole. To shi ya kiyaye wannan rana ɗin. Saboda haka sai zama duk shekara in rana ta zagayo sai ya tara mutane, sai ya walima, yana gode ma Allah da Allah ya zaɓe shi, ya ba shi dama ya bauta masa, har ya tsaya ya yi munajati da Allah, ma'ana ya gana da Allah. Sallah ganawa ce da Allah, addu'a ganawa ce da Allah, zikiri ganawa ce da Allah, karatun Qur'ani ganawa ne da Allah. To shi an ba shi wannan daman, yanzu zai iya tsayuwa gaban Allah ya gana da Allah. Yana ganin shi wane ne da Allah Maɗaukakin Sarki mai girma da ɗaukaka zai gayyace shi ya magana da shi yadda yake nan. Amma kuma gashi yanzu shi Allah Ta'ala ya girmama shi. A gaskiya ne Allah ya girmama shi, don yanzu wasu da aka haife su tare da ku, wala Allah yanzu ba su nan, sun rasu. To kaga aka kawo mutum yanzu, ai kaga an girmama shi ko an ba shi dama, an ba shi dama yadda zai bi Allah Maɗaukakin Sarki. Wayansu kuma an haife su tare da ku, shekarun ku ɗaya, watannin ku ɗaya na haihuwa, amma su ba a ba su hankali ba ma, ba masu da hankali.
Ai kun san irin su ko? Za ka yaro da ɗan ƙaramin kai yana ta yin abubuwa bai ma san yana yi ba. To kai sai aka baka kanka mai kyau, lafiyayye, da hankali a ciki. Ai kaga wannan, ka san cewa ka san Allah ya san da kai ko? Ka san Allah ya san da kai, ya baka wannan kulawa ɗin. Wancan ba wai dan Allah bai san da shi ba, a kawai jarabawa ce da hikima ta Allah da kuma iko da hukunci irin nasa. Wannan shi ne. To daga yau wannan rana kuma ranar nawa ne ga wata? Duk da mun ja ranar ta yi nisa sosai, ana 20 da yan kai ne, da uku ne ko da biyu? Da uku ko? Da huɗu ma? To ka gani, muna magana 24 ga wata, wanda ya kamata a yi shi tun farko farko ko tsakiya. Don ana magana 24. Mun ja rana ta yi nisa, to amma ban makara insha Allah, tun da watan bai kare ba. Daga yau kun zama waɗanda takalifi ko dokokin Allah suka hau kanku. Dokokin Allah dukansu, tun daga sallah har azumi har zakka. Ƙila waɗansu ku masu akwai miliyoniyoyi nan ko akwai masu kuɗi nan cikin wanda ya tara. Akwai mai dubban kuɗi, dubban ɗaruruwa, ko cikin sassoci wake da dubban ɗaruruwa? To idan akwai dubban ɗaruruwa an tara, ko kuma an aje gwalagwalai, 'yan mata duk an aje gwalagwalai yanzu ko? To sai kaga an ce ina to ina zakka, to sai ya zama zakka ta hau kanku. 'Yan samari kuma ga su nan, wala Allah wasu sun sai 'yan gidaje gidaje sun aje, wasu da 'yan shanu shanu ko? To kaga in mutum yana da irin wannan, kaga zakka ta hau kansa. Haka kuma daga yanzu zagi ya zama haram gare shi, in yayi zagi za a rubuta. Yanzu idan mutum yayi zagi to za a rubuta, sai a ce wani dan wani ya zagi wani ko ya zagi wanci ko ya zagi su wani, sai a adana. Daga yanzu idan mutum ya yi ƙarya sai a ce wani ko wanci sun yi ƙarya, saboda haka sai a rubuta. Wani ya ɗauke ma wani abu, ya ɗauke abun wani, sai a rubuta wani ya ɗauke abun wani. Wani ya ji ma wani rauni da gangan, ya masa ƙeta, sai a rubuta. Kun san ranar da za a kawo wannan takardar? Ranar lahira. Sai ka ga cewa a'a, ashe ni tun da na samu takalifi, ashe ni ina nan ina ta yin abubuwa ba kyau, yanzu gashi. To tambaya, za a dawo a gyara? Shi ke. To kaga ko da bulali za a yi ma mutum, to ba irin bulalun nan ba ne. Ya ce to tun da ka yi zagi, ka yi ƙarya, ka yi kaza, ka yi kaza, bari a yi maka bulala. To ina tsammanin ba irin bulalan nan ba ce. Kuma ina tsammanin wanda zai bulalan nan ba mutum ba ne, mala'ika ne. Mala'ika kuma ya fi mutum ƙarfi ko? To bulalan mala'ika ta fi zafi ko ta mutum? Ta mala'ika ta fi zafi. Bulalan mala'ika ta fi zafi. Don aka ce za a yi mutum bulala 10, yaya zai ji? Allah kaɗai sai da zai ji. To muna fata Allah ya sauwaƙe, ya zama ba a yi ba. To haka kuma idan mutum ya ce astaghfirullah, to sai a rubuta lada, sai a adana masa. In ya ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad, sai a rubuta lada, sai a adana masa. In mutum ya ce subhanallah, in ya zo ya ce baba salamu alaikum, baba ina kwana, sai a rubuta lada. Mama ina kwana, lafiya. Mama akwai wani aiki, akwai wanke-wanke ko akwai shara, zan tafi makaranta, kamun tafi makaranta mama me ya kamata in yi? Sai a ce wanke kayan ƙannanki ko share tsakar gida ko tankaɗe mani wannan, sai a rubuta lada. Idan zai tafi ya ce baba me ke akwai wanda za a yi yanzu, akwai aiki? Ka san wasu ba su san aiki su ko? Ce akwai aiki, sai a ce akwai aiki, je ka je wuri kaza ka yi kaza, sai a rubuta lada. Idan mutum kuma Allah ya masa fatahi ko buɗi, ya samu wani abu, wata fa'ida Allah ya bashi ba tare da yana zato ba, sai zai ce to baba ga ɗan wannan kuma, to shi ma sai a rubuta lada. Kun san inda za a karɓi wannan ladan?
Lahira ana zuwa sai a buɗe ya ce ina wannan yaran wanda suka kyautata wa iyayensu, ina wannan yaran da suke ma iyayensu shara, ina wannan yaran da suke zuwa aiken iyayensu nan, sai su ce ga mu ga mu, za a ce to duk ku shiga nan. Kun san inda za a shiga? Jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Duk sai a shige aljanna tajri min tahtiha al-anhar, inda ƙoramu ke abin nan ciki suke gudana a ciki. Cikin aljanna akwai zuma, akwai nono, akwai madara, akwai biskit, akwai cincin, akwai alewa, akwai bambita. Ba ku shan bambita? Yawwa, to aljanna akwai bambita, akwai madara, akwai nono, akwai shuga, akwai soye, akwai na tantabaru, akwai na kaza, akwai na talatala, akwai na ɗawisu. Wake ba ya ci? Wanda bai ci ya daga hannunsa. To mai cin naman aljanna ya daga hannunsa. Masha Allah, masha Allah. To insha Allah ku duk za a ci naman aljanna bi iznillahi ta'ala, amma da sharadi. Sharadi shine wayannan abubuwan da muke magana akan su a kiyaye su, kar a manta su, su zauna cikin ƙwaƙwalwa kuma a yi aiki da su. Kuma ba abu ne wanda yau za a fara gobe a gama ba. To sannan akwai wani janibi mai ƙarfi mai muhimmanci wanda ya kamata mu lura da shi. Wani janibi ne wannan? Shine janibin malamai. Kun ga malaman nan namu da suke koyar da mu, to wani waje fa sun zarce iyaye, darajarsu ta fa zarce ta iyaye. Wani gefen an dawo wani waje fa sun zarce iyaye fa. Saboda haka malami na da babban matsayi. Ba a ce wato ainihin malami shine komai da komai ɗinka, a'a, amma yana da gayar muhimmanci. Duk wanda zai ɗora ka kan hanyar alkhairi, ya ɗora ka kan hanyar shiga aljanna, to wannan mutum yana da matuƙar muhimmanci ba kaɗan ba. Ta yiwa baban mutum ma bai kula ba, babanka ko babarka ba su kula ba, ko ma kai za ka zama mai tura baro ne, ko za ka zama mai menene, su ba ruwansu, shi kenan. Amma shi malami kullum abin da yake ƙoƙari shine ya tsamo ka, ya gyara ka, ya maida ka mutumin kirki, ya ɗora ka akan hanyar shiga aljanna. Saboda haka malami na da matuƙar girma da muhimmanci da mutunci. Yadda ake girmama iyaye haka ake girmama malami. Ba a yi ma malami gardama, ba a yi masa rashin ladabi, ba a saɓani da shi, ba a ja in ja da malami, ba a rena malam. In malam ya aiki da gudu ake zuwa. In malam ya ce a bar kaza, to ka san ba daidai ba ne, lazim ka bari. Duk abin da ka ji malam ya ce ka bari, to ba daidai ba ne. Duk abin da ka ji malam ya ce ka yi, to daidai ne. To in kuma kai za ka ga alkhairin abun, za ka samu aljanna, za ka samu yarda wajen Allah Maɗaukakin sarki. To muna fata wannan azumin da zai zo insha Allahu ta'ala muna raye duk mu yi shi tare da ku in Allah ya yarda. Ya zama za a dan kwatanta ko bana za a fara yi, sai zama ga azumi ya ta yanzu muna nan da sati guda. Yau muna wace rana? Talata. To ran talata mun shiga azumi tsundum, mun shiga cikin azumin Ramadan. To a yi ƙoƙari a ga cewa daga bana dai ya hau kan mutum. Saboda haka a yi ƙoƙari a ga an iya yin azumi ɗin. Kuma in za a yi azumi da daddare a ci abinci da kyau, a yi ma tuwo cin sani, a yi ma kunu shan sani, kuma da asuba an tashi a ƙara. Ko ba lura ba, kada a yi irin na wani. To ba wani ba ne, ni ne. Sai in shige ɗakin babanmu da ƙwaryar furashi, sai in zuƙe, sai in goge bakina, sai in fito, wai azumi nake. To kada ka yi irin nawa. An lura ai. Da ni ma kaman ku nake. Eh? Wance yana dariya.
Da ni ma kaman ku nake, sai in laɓe bayan kyaure, sai in sha furata, sai in goge baki na. To kar ku yi irin wannan. Sai daga baya na gano ashe ba daidai ba ne, ashe ba daidai ba ne. To kar ku yi haka nan, kar ku shiga kuma ku sha fura ku goge bakin ku, ko kuma mutum ya ɗan ci wani abu ya goge bakinsa. An lura ai, maimakon haka nan da daddare ka ci abinci ka ƙoshi, sannan kuma lokacin sahur kuma ka ci abinci ka ƙoshi, ka kuma sha ruwa sosai, to sai zama baka samu irin wannan ba, irin wannan matsala ba. An sani ba ni kaɗai ke yi ko yara ma dama yara na yi, ana ɗan taɓa haka nan ko? To insha Allah, to muna fata Allah ba da ikon sauke dukkan takalif daga yau har zuwa ranar da za a haɗu da Allah madaukakin sarki. Kuma muna fata Allah ta'ala ya muku albarka, ya raya ku cikin addini, kuma muna fata Allah ya amfani da ku wurin taimakon addininsa, kuma Allah ta'ala ya amfani da ku wurin dafa ma malam a cikin gwagwarmayar nan ta tabbata addini, ta yadda yake malam zai alfahari da ku insha Allah ta'ala, ya zama ku ne jigajigai jigogi na wannan tafiya insha Allah ta'ala. To muna fata Allah mafi sarki ya amfani da mu da ku baki ɗaya wurin tabbatar da addininsa a wannan doron ƙasa, a wannan nahiya da muka samu kanmu a ciki. Kuma insha Allah yanzu kamar yadda aka saba, na san duk an yi alwala ko? Akwai wanda ya bacci, wanda ya bacci fa alwalar shi ta tafi. Akwai wanda ya je kewaye ya dawo yanzu? To wanda ya je kewaye ya dawo alwalarsa ta tafi. Wanda ya yi wani abu ya sa muka daddaɗa hantunan mu, shi ma dai alwalarsa ta tafi. Abu to gashi ana sake alwala, ka gani gashi za a je a sake alwala. Aka ce to alwalan nana. To shi ne ba. To wanda ya san ya yi wannan, to sai ya je ya canza alwalarsa, sai ya zo mai sallah raka'a biyu ta neman albarka da neman ɗorewa da fata kyakkyawa a wajen Allah maɗaukakin sarki. To muna fata Allah ta'ala ya taimake mu, Allah ta'ala ya muku albarka, Allah ta'ala ya tsare ku. To za mu jira masu sake alwala su dawo, ko mu ba su minti 5? Minti 5 yayi? To minti 5 su sake alwala, sai su dawo nan. Kamun sannan su masu shirye-shirye sun tsara wurin da za a yi, sai a tsara, sai mu ga yadda za a yi insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Za mu ɗauki sallah ta asuba misali, wadda raka'a biyu ake yi kuma karatu ta bayyana. Amma dai banda haka nan sauran sallolin akwai mai raka'a uku, akwai mai raka'a uku, kamar azhar da la'asar suna da raka'a huɗu ne. Ko ai suna da an sani, magariba na da raka'a huɗu, isha'i na da raka'a huɗu, sannan asubahi mai raka'a biyu. To da nafila da sallar asuba yawan su ɗaya, kawai bambancin su shine wannan farilla ce, wannan nafila ce. To raka'a biyu sai a sallah biyu, raka'a biyu sai a sallah biyu. To haka ake. Yanzu ma dai raka'a biyun za mu yi, ba sallar asuba ba ce. An lura? Sallah ce ta nafila, neman albarka da fata, da kuma fata cewa insha Allah daga wannan an ɗore kenan bi iznillahi ta'ala. To kuma zai zama akwai niyya. Mutum zai niyya cewa ya yi niyyar ya yi wannan sallah don neman kusanci da Allah maɗaukakin sarki, da niyyar biyayya bi ga liman shi kamar mamu kenan. To cikin malaman ku da su muku ƙara bayani yadda duk ake yi. Yanzu dai kawai za mu sallah insha Allah. To an shishirya? To kai wannan tsinken naka. To a tsinken ka, to a miƙe. To a miƙe to bismillah. Ku riƙe da ban riga na gama iqama ba. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ashhadu anna
صل على
محمد عليا
وآل
حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح، حي على خير العمل، حي على خير العمل. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. اللهم صل على محمد وآل بيت الطيبين الطاهرين. Wannan kiran sallah kenan. An kiyaye. Sai iqama. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, أن محمد رسول الله.
صل على
محمد. على الفلاح، على الفلاح، على الفلاح، على خير العمل، على خير العمل. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الفضيلة والوسيلة ودرجة الرفيعة وأفضل المقام المحمود الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد. Wannan akan so mutum ya zama sada za a yi wannan mutum na tsaye da aka ce qad qamatis salat sai a mimmiƙe. Kamar yanzu tun mun riga mun miƙe ba matsala insha Allah. Insha Allah. Istawu atadilu, a daidaita. Allahu akbar. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر. سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجه. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم. الله أكبر. لي وارحمني واعف عني واهدني وارزقني. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم. الله أكبر. بحول الله وقوته أقوم وأقعد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. صلى الله على محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. الله أكبر. سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم. الله أكبر. اغفر لي وارحمني واعف عني واهدني وارزقني. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم. الله أكبر. بسم الله وبالله وحده لا أسماء إلا الحمد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى محمد. رب شفاعته وارفع درجته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Alhamdulillah. To an kammala sallah insha Allah. Ana so bayan mutum ya gama sallah sai sujud na shukur. Allahu akbar. Alhamdulillah, shukran lillah, shukran lillah, shukran lillah. Allahumma salli ala Muhammad. Alhamdulillah. To wannan shi ake ce masa sujudu shukur. Kana gode ma Allah da ya baka dama ka iya tsayuwa da sallah, ko kuma Allah aka baka dama kai wannan sallah ta wannan lokaci. To muna fata Allah ya karɓa mana insha Allah.